Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Takaicin Wasu kashi na 91.
Farin ciki na da na tuna.
Ka gaya ma yarinyar nan da sai mamanta, her mom is really sick. With your permission, zan so a bata kulawa don ciwon ya azabtar da ita sosai. I'm sure she is not ready to see her mom. A yanda take ɗin nan, ta dai kwantar da hankalinta for now. She is free. Masu laifi suna gabar karɓar hukunci, no need ma a kai ta ta gansu, ni zan gama komai. Nashwan ya shiru, jikin shi ne ya bashi kamar ba lafiya ba jin muryar Mahdi a sanyaye, yana yanayin da bai taɓa jin sa a ciki ba. To yayi kyau, amma ai ina son ganin ka, akwai maganar da zamu yi. Mahdi, ka san Mas'ud ya gama komai, yau zai dawo. I want to take my next move. Next week nake so in ƙwace fili na in gina wajen mama abota ƙasan alƙawari. Na yi kasan ne musu alƙawari. Cike da gamsuwa Mahdi ya ce, na sani, amma ina neman alfarma ka ban yan wasu kwanaki zan zo. Nashwa ya ce, okay, sai ka zo. Ya katse waya yana ta mamakin yanayin yadda Mahadi ya masa magana zai sanyi sanyi. Ƙarar text ne ya shigo, mai ya hana ɗagawa ya ga yana ɗagawa ya ga an rubuta, "Son, for your mom's sake ya kamata ta yau, for your mom's sake ya kamata yau in ka je Montless Babies Home celebrating birthday, ka yi sadaka sosai, ka gode ma Allah. Nashwan, ka gode ma Allah, kar ka manta." Sau biyu ya karanta text ɗin, ya jefar da waya aljihunsa yana tsaki. Can ya ɗan tsaya ce, So white." Sannan ya haura sama ya nufi ƙofar ɗakinsa. Yana isa ya tura, da alama ya mamanta cewa Zaira za ta iya farkawa. Zaira ta farka tuntuni, da ƙyar ta sako daga kan gadon jin azabar ciwon ciki da zazzaɓi da yake neman rufe ta. A hankali, walking slowly, ta nufi kan bedside table ɗin ta zauna. Tunda bata gansa a ɗakin ba, tunaninta gaba ɗaya bata ji turo ƙofar da yayi ba. Ganinta a zaune a hakan ne yasa ya ɗan dakata daga bakin ƙofar yana ta kallon yanayinta. Jim kaɗan ta tashi ta fara takawa a hankali. Taku biyu ta yi ta ji kafafunta sun ƙage. Marata da bayanta ma na wani irin murɗawa mai tsananin zafi. Sanin cewa al'ada ta ne ya zo da mugun yanayi yasa ta tsuguna a wajen ta fara kuka. Can ta fara tuna ko maganin da za ta sha na pain relief ma bata da shi, kominta ya ƙare. Kukan ta ci gaba da yi riƙe da cikinta. Kamar daga sama ta ji an ce, "Zaira." Ta ɗago kanta a hankali ta kalli gabanta, sai ta gan shi tsaye. Kallon shi take yi, her mind still contemplating ko sunanta ta ji ya kira correctly. Dan matsowa dab yayi ya ce, "Zaira, me ya same ki?" A ɗan birkice ta sauke kanta ƙasa ta fara ƙoƙarin miƙewa tsaye. "Please, I'm sorry sir, yanzu zan fita." A hankali tana furta hakan cikin ƙoƙarinta na miƙewa tsaye, amma sai ta ji kamar her legs is trying to betray her. Ya ce, "Come on." Yana miƙa mata a hannu alamar zai taya ta. Wani mamakin sa ne yake daɗa dagula mata lissafi. Kamar da bakin ruwa ta fara jin abu na sauka ta cikin pant ɗinta. Wani rintsa idanunta ta yi alamar rasa na alaman ta rasa na yi. She can't wait to leave tun ma kafin halin da take ciki ya disgata. "Let me help you up," ya daɗa faɗa mata yana miƙo hannu. Zaira bata kalle shi ba, ta yi saurin ƙoƙarin tashi da kanta tsayen, tana sauke hawaye cikin rashin iya ɗaga ƙafafunta, don dolenta ta miƙa mai hannunta ya yi grabbing cikin nashi. Very gently ya shiga ɗaga ta. Wani bugawa ƙirjinta ya shiga yi jin laushin hannunsa na neman birkita ta. Har gaban white sofa shi ya yi mata jagora. Sannan ya ajiye ta a kai inda ta zauna a ɗan tsuɓane. Cikinta ta ji yana tsananta ciwo, kanta ta cusa tsakankanin cinyoyinta. Tsaban azaban murɗawan cikin bata san sadda ta fara kuka jikinta ya ɗauki rawa ba. Lokacin zuwan al'adar ta ma bai cika ba, so bata ma san ya aka yi yau ya zo ba, ko da shike An ce shiga hali na tsananin tashin hankali da damuwa yakan iya janyo sa ba akan lokacinsa ba. This is her very abnormal cramps da ke saukowa da heavy flow, wani bin ma in yana zubowa har su ma takan iya yi, and she used to be very emotional, haka kawai za ta ji ta damu. Hankalinta ya tashi, she even used to think herself to tears. Ta ɗan ɗago sai bata sake jin motsinsa a ɗakin ba, bata ma ga ta inda ya bi ba. Can ta ga an bubbuɗe ƙofa an shigo. Ganinsa ta yi da plate ɗin abinci, bai ce mata uffam ba, ya zauna a gefe ɗan nesa da ita ya fara ci a hankali, yana turawa a daƙile ɗin nan kamar yaron da aka yi masa dole. Hannunta ta yi resting akan hannun kujeran ko da za ta ɗan ji sauƙi sauƙi. Dan sosai take son ta tashi ta fita, but the pain was not helping. Da gefen idon shi yake lura da ita, ya gama gane me take nufi. "What can I do to help?" Ya furta kamar ba daga bakin shi ya fito ba. Girgiza mai kai ta yi da alamar za ta iya ta shiga ƙoƙarin tashi. Wayar sani ya yi ƙara, ya ɗauka. Silent ɗin da aka ɗaura akan case ɗin Dr. Samfa ne fara magana. Sai ya miƙa mata wayar, aka yi mata bayanin cewa komai ya wuce. Suka tabbatar mata cewa mamanta tana hannunsu ana mata jinya, zuwa wani lokaci za su kira ta ta zo ta ganta. Zaira ta fara jin kanta kamar a mafarki. Godiya ta yi ta yi ta yi musu sosai kafin ta miƙa masa wayarsa. Tsabagen bai san ma ta gode mashi. Tsabagen bai san ma ta gode mashi, sai ya yi dialing wata nambar da sauri ya mayar a kunnen shi. Daddagewa ta yi don ta miƙe tsaye tana leƙen inda ta zauna, ta yi saurin komawa da baya ta duba a kai tana neman rufe wajen da ya ɓaci. "I'm so sorry about this." Yanda ta furta hakan ya sa shi juyowa ya kalle ta, sai zirir wasu sabbin hawaye suka fara bulbulwa daga idanunta. "O ni Allah, ni dai na shiga uku," a ranta take faɗa tana mai zubar da hawayen tsoro sosai. Tunaninta yadda za ta ma iya tashi a gabansa ta wuce da jini-jini a bayan zaninta. Kar ma a je ga inda ta daɓa duwawunta da ke nunawa don fari ne kal wajen da ta zauna har yayi stain. Tun kan ya katse wayar ya ga ta cika fuskarta da hawaye. Katse wayar yayi da zuma zai yi magana, sai suka ji muryar mutum a gaban su. Nur ne ya shigo, bai ma lura da ita ba. "Nash, I'm back." Maganar sarƙafewa ya yi ganinta a zaune tana hawaye purposely and looking so scared and shy. "A Zaira, me ya faru ne?" Sai ya kalli Nash ɗin. "What did you do to her?" Ya faɗa da uban saurinsa yana ƙarasuwa gabanta. Nashwa ya miƙe tsaye ransa a harɗe. "What the fuck will I do to her?" Nur ya share sa ya ƙaraso gabanta yana kallonta. "Zaira, me ya faru? Me ya same ki? Are you okay?" Girgiza mai kai kawai ta yi tana kan hawaye, thinking of ko dai ta gaya ma Nur halin da take ciki ne. Ta riga ta san in ta tashi tsaye dole ne dukkan su za su gani and she can't stand the embarrassment. Nur cikin damuwa ya daɗa matsawa dab ya tambaye ta ko lafiyarta. Da ƙyar cikin rantse idanunta ta buɗe bakinta ta ce, "Ko zan iya samun maganin ciwon ciki? My tummy hurt, please help me with painkillers in kana da shi." Tana faɗa haka Manur sai ya gane, cikin sauri ya miƙe tsaye fita waje a gaggauce. "Sorry," Nashwan ya faɗa daga tsaye a hankali kamar bai son ta ji. Wani irin tsanantawa ciwon cikin yake, ta fara magana kamar a gigice. "Allah ya saka da alkhairi sir. An yi mini bayanin komai. My mom is back. Alhamdulillah, thank you very much, sir." Jin bai amsa ba sai ta ɗan kalli bayanta inda ta ɓasa farin farar kujerarsa da stain. Murya tana rawa ta fara magana again. "For the love of Allah, please forgive me. Wallahi ban san hakan zai faru ba. But I promise to clean it no matter what." Ganin yadda ya matso yana binta da wasu clueless look, jikinta ya fara bata da alamar bai ma gane me ya faru ba. Ta san dai dole ne ya sani, ko da ta tashi ta riƙe wajen, ta tashi ta rufe wajen, zai gani akan kujera. Dagewa ce ta miƙe tsaye riƙe da wajen tana ɓaɓɓoye kan kujeran da inuwarta. Tana kallon fuskarsa, jikinta ne ya fara rawa kaɗan. "Sir, don Allah ka yi haƙuri." Yanzu kam ta san ya ɗago ta. Wani sauke kanta ƙasa ta yi da sauri, ƙirjinta ya shiga bugawa jiran masifarsa ko tsawa. Bata ankara ba, kawai ta ji kamar ana rufa mata jikinta ta wajen.
Ta wajen da white towel. Yana gama wiping mata ya ce, "Ki je da shi, ki je da shi." Ji ta yi kamar za ta nutse ƙasa. Da sauri ta bar wajen tsaba kunya, tana sauri-sauri har kafafunta na harhaɗewa. Ta buɗe ƙofar ta waje. Kallo ɗaya ya ma wajen da ta ɓatin, sannan ya ɗauke kansa ya koma kan kujera ya zauna. Waya sai ya ciro ya rubuta text ma Nur da kala-kalan abin da ya lissafo masa akan ya taho masa da su. Shi kam Nur dama maganin ciwon ciki ya ɗan zaga asibitin Win dan ya ɗebo mata. Zaira tana isa ɗakinta bata yi wata wata ba. Ta wuce bathroom ta cire kayan jikinta, ta kunna shower ɗin ya fara sauka, ta wanke kanta tas. Ta fi minti 20 a tsaye cikin ruwan ta tuna cewa kominta ya ƙare, kuma bata yi tsammanin al'adarta zai zo haka da wuri ba. Knocking ta fara ji a bakin ƙofar ta, can ta kashe ruwan ta fito cikin sauri ta saka hijabi ɗinta ta buɗe ƙofar. Ganin Nur ta yi a tsaye, kanta ta sauke ƙasa. Bai damu ba ya miƙa mata wani hot paper bag da ya taho da shi. "Gashi kon ya ce in baki, I'm sorry, ki duba ki ga ko irin shi ne kike amfani da shi. Here is your painkiller also." Ya miƙa mata jakar hadda maganin. Zaira ta sa hannu ta karɓa tana jin kunya sosai da sosai. Tana amsa ba tare da ta ce uffan ba ta koma ciki tema ƙofar ki. Ajiyar zuciya ta sauke tana mai jin kunyar kanta. A take ta zazzage kayan paper bag ɗin akan gadon ta ga tana ganin kala-kalan abubuwan da ke ciki yasa ta rintse idanunta. Different types of pad, tampons har ma da panty liners. Komawa gefe ta ta zauna a hankali. That is when she know she is officially running. Tana jin kamar bata iya ƙara haɗe idanunta da Nur ba, bare a je ga ogon da yasa aka mata wannan shopping ɗin. Tare da tana tunanin yadda za ta ƙare da kunyar su daga yau a gidan nan. Buɗe maganin ta za ta sha ko don ta daina jin ciwon cikin da yake damunta har lokacin. Har ta buɗe ƙofa za ta je kicin sai ta tuna, sai ta dawo. Haka ta yi wasu wasi, she have no option face ta sha maganin da ruwan zinc da ke toilet. Tana shan maganin ta fito ta tattara kayanta ta kikkimtsa su don kaɗan ta kwanta akan gadonta. Jim kaɗan ta farka tana jin kanta wasai kamar ma ba a yi ba. Fannin su Nashuwan kuwa, Nur ya sha mamakin dawowa, ya sami Nashuwan tsugunne da ɗan tsumma yana goge inda Zaira ɗin ta zauna, amma bai ga Zaira ɗin ba. Ko da ya masa tambaya ya ƙi ya gaya masa komai, kawai ce masa yayi ya kai mata aiken kar ya dame shi. Bayan hakan suka zauna, Nur yana bashi labarin yadda jiya suka sha masifa a hannun Lady Jasmine. Still yana ƙoƙarin gwada ma Nashuwan cewa a yanzu Hanadi tana kan gabanta na sauyawa. He told him ai har ma ta canza wardrobe ɗinta, za ta fara saka kayan mutunci. Haka Nashwan ya yi banza da maganganun Hanadin, bai ce komai ba. Ya kawo masa wata magana na daban akan project ɗinsa da birthday ɗinsa. Nur ya ce ai sun ma gama magana, by 4 or 5 za su fita su je gidan marayun. Nashwan bai san sun shirya har da su Abe yau za su karasa ba. Miƙewa tsaye ya ce Manur zai je wani waje kafin time ɗin fitar birthday ɗin zai dawo. Nur ya gyaɗa masa kai sai ya tattari wayoyinsa ya fita. A round 2 Zaira ta fito sanye da hijabinta tana taka a hankali tana leƙen kar wani ya fito ya ganta. Jin gidan ya ɗauki wani shiru, ta yi sauri ta ƙarasa kicin ta kunna gas da niyyar za ta nemar ma cikin ta abinci. Yunwa sosai take ji, shi ma ya hana ta sakat tuna cewa rabanta da abinci tun jiya da rana. A hankali ta ji an shigo daga bayanta, ƙirjinta ne ya fara bugu. Ta ƙi ta juyo, ya ce, "Hello mutuniyar." Kanta a sunkuye ta ce hi ba tare da ta jiyo ta kalle sa ba. Ya ce, "Hope you feeling okay." Yana faɗa ta gyaɗa mai kai. I think he sensed that tana jin kunyar sani sosai. Don haka ya yi murmushi ya kama hanyarsa kawai ya fita. "Oh, it's gonna be a long time of embarrassment," ta faɗa ma kanta tana mai ci gaba da abin da take yi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu lafiya.